To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun an wulaƙanta dangin Umar bayan ya kashe matan aure. Kamar dai yadda kuke gani, waɗannan wasu hotuna ne wanda suke su biyu ga su nan, kaɗan daga cikin dangin Umar kenan, inda bayan sun je gidan gaisuwa bayan an kashe 'yar uwarsu, to amma kuma dangin mijin matar inda suka nuna musu cewar su maza su bar wannan guri kada rai ya ɓaci, inda su suke gani tunda Umar ya riga ya yi wannan aika-aika, to lalle fa su yanzu sun ɓata da su kenan, wanda kuma ita rayuwa ba haka take ba. Domin dai wancan bawan Allahn da ya zo ya wannan ɓarna, iyayensa su kansu ba su ji daɗin haka ba. To kaga kuma babu ta yadda za a yi ma 'yan uwansa su ji daɗin haka, barantana kuma ku ku ce za ku ɗauke su da gaba, wanda kuma babu inda ya kamata don wani ya maka ɓarna sannan kuma ka zo ka ji haushin wani. Alhalin wanda ya yi wannan ɓarna ya riga tuni ya shiga hannun hukuma. Yanzu abin da ya rage kawai kowa ya ji irin hukuncin da za a yanke masa akan wannan cuta da ya zo ya yi ba tare da izinin iyayensa ba kuma ba tare da izinin 'yan uwansa ba. Wannan zaɓin kansa ne ya zo ya yi wannan zalunci. Duk da ma wannan kashe-kashe da ya yi ba yau ne na farko ba, inda ya faɗa a baya akwai wata mata da kishiyarta lalle shi ne ya kashe su, sannan banda su ma akwai wasu, amma dai a wannan karan shi ne dubunsa ta cika, kamar yadda dama Hausawa suka ce rana 1000 ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. To shi ne ta cikan Umar, domin dai kowa ya ga lokacin da ya kashe wayannan bayan Allah, haka ya tafi gida inda ya je ya wanka ya sake sabon kaya, sannan kuma ya dawo gidan wannan wajen zaman makoki, inda aka ɗauki wannan bayan Allah tare da shi kuma ana jimami, aka kai su asibiti. Bacin likitoci sun yi gwaje-gwaje suka tabbatar da mutuwansu. Daga baya aka dawo da su wajen magariba, aka yi musu wanka, sannan aka je aka kai su aka yi musu sallah, aka kai su makwancinsu duka tare da wannan bawan Allah. To amma kuma daga baya 'yan sanda sai suka zo suka fara gudanar da bincike, ganin cewar kafin ita wannan matar aure ta mutu dama ta dinga faɗar cewa lalle Umar hada kai ne za a kashe ni, wanda an ce maƙotanta da dama sun ji irin wannan kalamai da ta yi, amma kuma ba su zo suka kawo mata agaji ba har wannan mata Allah ya mata rasuwa tare da 'ya'yanta shida. Wanda kuma daga baya baccin an fara bincike an kama wani mai suna Umar, wanda tuni an tafi da shi an tsare shi. Daga nan kuma sai aka ce lallai akwai wani shi ma mai suna Umar, wanda kuma a ƙarshe shi aka zo aka ga wannan Umar ɗin, aka biyo su har gida, inda baccin an zo gidansu ne. Daga nan shi wannan Umar ɗin sai aka gane cewar lalle ashe shi ne ma yayi wannan aika-aika. Baccin 'yan sanda sun gayyace shi ya zo, to baccin ya zo ne aka ce je ya canza kaya ya fito. To har ma sun kama hanya za su kai shi ofis, amma sai ɗan sanda ɗaya ce lallai bari a je ɗakin wannan Umar ɗin a bincika, domin ƙila ko za a iya ganin wasu abubuwa. To baccin an shiga ne, to daga nan sai aka gano cewar lallai ga rigarsa nan da jini wanda ya cire. Sannan kuma aka ci gaba da bincike, sai aka ga akwai adduna a ɗakinsa. Sannan kuma banda ganin adduna, sai aka gano cewar akwai wasu wayoyi guda biyu, wanda kuma wayannan wayoyi ana zargin wayoyin wannan matar aure ne da ya kashe. To tun daga nan dai da aka je aka ci gaba da bincike, har Umar ya tabbatar cewa a ƙarshe dai shine ya kisan kai. Asalin wancan Umar da aka kama na farko, a ƙarshe sai aka sallame shi, aka gane cewa lallai to bai da hannu, ga dai wanda yake da hannu dumu-dumu kenan. Sannan kuma ya faɗa abokan aikinsa, aka je a kamo su, wanda yanzu haka duk suna tsare a hannunsu. To sai dai abin da ya ba mutane mamaki shine ganin cewar su wayannan maƙota na wannan mata aure mai suna Fatima lalle ba da su kawo mata gudunmuwa ba, amma kuma a ƙarshe sai aka samu sun fito kafafen sada zumunta inda suke ta yaɗa ƙarya. Wannan kuma ƙarerai da suke ta yaɗawa, inda a ƙarshe har suka ƙaryata 'yan sanda, wanda kuma dalilin haka 'yan sandan jihar Kano yasa yanzu haka aka kamo waɗannan mutane guda biyu, wanda kuma a ƙarshe baccin an kamo su, su yanzu haka an gurfanar da su gaban kotu. Tuni ma sai wannan watan 2 mai kamawa lalle 4 gare shi za a fito a ci gaba da sauraron shari'an su. Wannan su masu laifin ma har yanzu lalle suna state CID, ana ci gaba da gudanar da bincike, domin shi irin wannan abu mafi yawanci 'yan sanda ba su cika ba da bincike na gaugawa ba, saboda ana bi a hankali domin a tabbatar dalilin da yasa shin wayannan mutane suka zo suka yi wannan aika-aika da rana tsaka. Abin da zai baka haushi, da mafi yawanci za a ga irin wannan masu laifi ba su cika shiga gidajen mutane da rana ba suna yin aika-aika, mafi yawanci sai dare ne yayi. To amma yanzu zamani ya riga canza, wasu sai ga mai laifi da rana ƙuru-ƙuru zai shigo gidanka ya maka aika-aika, sannan kuma idan yi wannan aika-aika sai ya gudu ya je canza shiga, sai ya dawo wannan gida, tunda ya riga san.
Wanda ya riga ya kashe ya kashe shi. In ma sata ne, wanda ya riga ya sata ya riga ya sata, kuma sai ya zo canza shiga ya dawo cikin mutane a ci gaba da mu'amaloli da shi, wanda duk wani abu da ake cewa za a yi ma wannan mai laifin yana sane. To a ƙarshe kuma a ƙarshe in asirinsa bai tonu ba, sai kuma ya ƙara dawowa. Kai da kace za ka ɗauki mataki, kafin kai ka ɗauki matakin shi kuma sai zo ƙara ɗaukar mataki a kanka. Domin wannan mai laifi ana tunanin irin shirin da yake nan, tunda ya yi laifin nan ya kamata a ce lallai ya gudu ne ma ya bar gari gaba ɗaya, amma kuma ikon Allah sai ya dawo cikin masu gaskiya wanda ake ƙoƙarin a kai wannan mata ɗakin ta na gaskiya. To amma kuma a ƙarshe sai gashi ya dawo cikin mutane ya zauna inda ya buris, ya nuna cewar kamar ma kwata-kwata ba shine aikata wannan laifi ba, inda ya ba da kafa. Sai dai ana ganin irin wannan abubuwa da shi Umar yayi abubuwa ne irin wanda ake yinsa a cikin fina-finai ko da wani lokaci, wanda za ka ga lalle mutum ya aikata laifi, maimakon a ce ya gudu domin ya samu gurin ɓuya, amma kuma ikon Allah sai ya ga bai gudu ba, ya zo ya zauna cikin jama'a ci gaba da rayuwa da shi, wanda kuma kowa yana ganin irin wannan abin da Umar yayi lalle an san ba abin da daidai ba, abu ne wanda kuma ya kamata a ce lalle Umar ya ji tsoro. To amma kuma ikon Allah sai bai ji tsoro ba, ya zauna ya dake abinsa ya ci gaba da rayuwarsa kamar yadda ya saba. A wannan labarin kuma za ku ga Aminu J Town ya fito ya mai da martani tare kuma da shi da wannan bawan Allah kamar yadda kuke gani, wannan ɗan ɗariƙan Tijjaniyan, inda ya fito lalle kace kace da wani bawan Allah wanda ya fito a kwanakin baya zagi Sheikh Ibrahim Inyass, inda ya ce lalle wannan bawan Allah da ya fito zagi Sheikh Ibrahim Inyass, sannan kuma ya fito zagi iyayensa, ya ce to lalle wannan mutumin banza ne, bai kamata ma lalle a shiga al'amuransa ba, tunda ya fito zagi Sheikh Ibrahim Inyass, inda ya ce Sheikh Ibrahim Inyass kwata-kwata yanzu tun kafin a haifi wannan bawan Allah ya yi da rasuwa, amma kuma sai gashi wannan bawan Allah ya fito yana zagin sa saboda rashin kirkin da yake da shi, inda ya ce wannan mutum kwata-kwata bai da adalci, domin idan yana da adalci lallai dai kowa Sheikh Ibrahim Inyass ya san cewa lallai bai mashi wani abu ba, domin ko zamani ɗaya ba su haɗa ba sai da Ibrahim Sheikh Inyas ya mutu, sannan kuma shi wannan bawan Allah aka haife shi, amma kuma ya fito yana zagin sa saboda lallai ƙasar nan tamu Najeriya ba ɗaukar doka akan masu aikata laifi. Yace in ba haka ba babu yadda za a yi haka kawai ka fito ka buɗe shafi na Twitter haka kawai ka fito kana zagin babban malamin addini wannan duk duniya ta yarda da shi, amma kuma kai ka fito kana bata mata suna, kana faɗin wasu maganganu wanda kuma kwata-kwata ka san wa'annan maganganu ba su dace akan hakan ba. Inda sai dai lokacin da ya fito yana faɗin wancan maganganu akan iyayensa, Aminu J Town ya kira shi a live a TikTok inda ya mishi tambayoyi, shin meye dalilin da yasa yake fito ake zagin iyayensa, wanda kuma ko da dalili to ai bai kamata ya fito ma iyayensa haka ba. Duk wanda ka gan shi a rayuwar nan lalle haƙuri ne yake yi, amma idan ya ce lalle zai biya ta ɓacin rai, to ƙarshe zai zo ya aika aika, wanda kuma a ƙarshe zai zo ya dinga da na sani. Domin yanzu idan aka ce lalle an ƙyale mutane kowa ya fito a kafafen sada zumunta dan an samu saɓani da iyayensa ya fito ya ci mutuncin su, to lallai irin wannan abun zai ci gaba da yawaita. Domin kafin wannan bawan Allah ya fito yi haka a kwanakin ma lalle an samu wasu wanda suka fito suka fara yin haka nan, su ma suka zo suka ci mutuncin iyayensu, wasu ƴan mata guda biyu. To kuma banda su dama an taɓa samun wani mutum shi ma ƙwaya ɗaya wanda ya fito ya haka. Kaga wannan karo na uku kenan. Amma yau da a ce lalle ƙasar nan tamu akwai doka yadda ya kamata, to duk irin waɗannan mutane duk wanda ya kuskure ya fito irin wannan son zuciyar, to lalle hukuma ta kama shi ta hukunta shi cikin gaggawa. To ga gobe kowa lalle zai kiyaye, ba zai ƙara yadda ya fito irin wannan aika-aika ba. Amma ƙyale mutanen da ake kara zube, kowa ya fito ya faɗa abin da ya ga dama. To shi yasa kake ganin irin wannan iskar kullum sa ta karuwa a kafafen sada zumunta. Yau idan an bullo an toshe wancan kofan, kuma gobe sai ga sun fito da wannan kofan. Kullum abin da ke faruwa kenan. Amma da ce lalle mahukuntan namu na Najeriya sai ɗaukar mataki ba kwara kan irin wannan ƴan iskar mutane, to lalle wasu abubuwan da dama za ga mutane sun fito suna kiyayewa kuma ba za su dinga aikata su ba. Ko da wani lokaci yanzu ƙasar nan tamu sai ka ga babu wanda mutane suka rena irin malaman addini, wanda sai ga malamin addini kowa san cewar bawan Allah ne, kuma suna daga cikin magada annabawa, wanda idan kai baka fito ka girmama su ba, to bai kamata kuma ka fito a ce ka zage su ba. To amma kuma sai ga yaro ƙarami ya fito yana zagin su, kuma sai ka ga wai kuma ba za a ɗauki mataki doka akan shi ba, ko kuma lokacin da aka ce jami'an tsaro sun ɗauki mataki akan shi sun kama shi, sai kuma ka ji ana cewa wai ba su daidai ba, alhalin kuma ba su ne ba su daidai ba. Shi wancan wanda ya fito yana zage-zagen nan yana cin mutuncin su shine bai daidai ba, kuma dama shi ne kamata a ce lalle an kama shi an gurfanar da shi a gaban kotu, domin duk abin da ya shuka tabbata ya girbe shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kwanta tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Dan Allah, dan Annabi, dan masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga wannan bidiyon, na roƙe shi saboda son da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya danna min shi ɗin bidiyon nan. Aminu J Town da Garba Mai Dawa da sauransu a live ɗin da kuka yi akan wannan bawan Allah nan da ya fito yana zagin Shehu Ibrahim, wanda ya zage uwarsa da ubansa, ya tsitsine ma uwar da ta ɗauke cikinsa, ta yi ɗauki dakon cikinsa har tsawon wata 9, wahala da rashin bacci da rashin samun sukuni tattare da ita da rashin iya cin abinci.
Ta sha wannan wahala, ta yi naƙudansa, ta haife shi. Billahi lazi, ko ɗan shege ne ta ɗauke cikinsa, ya kamata a ce ya san darajar uwar da ta ɗauki cikinsa, ba fa wata ɗaya ba, ba kwana ɗaya ba, ba kwana biyu ba, har tsawon watanni, watanni 9 tana ɗauke da wannan nauyin a cikin ta. Ta ɗauke shi, ta rene shi, ta shayar da shi nono, sannan kuma duk wani abu da ake ɗauka na ƙazanta, na fitsari, duk ya gama mata, duk ta wanke. Dan ya fito yau yana zagin Shehu Ibrahim, ba za mu yi mamaki ba, dan ya fara tsitsine ma uwarsa da ubansa kafin ma ya zo ya tsine ma Shehu Ibrahim. Amma ni tambayar da na so ku masa, su Aminu J Town da Garba Mai Dawa, a adalci babu adalci, ya kamata ku tambaye shi, dubbannan mutane da suka zauna a Senegal kuma suka zauna da 'ya'yan Shehu Ibrahim, me yasa ba a ga haka tattare da shi su ba? Ai wannan tambaya ya kamata ku yi. Garba Mai Dawa, na san ka zauna a Maiduguri kuma kana kirarin kai dan Maiduguri ne. Shehu Abul Fatai ba almajiran Shehu Ibrahim ba ne? Ba su yi rayuwa da 'yan Senegal ba, ba su zauna ba? Me yasa ba a ji haka a bakinsa ba, ko me yasa ba a ga haka ba? Su Maulana Shehu Dahiru almajiran Shehu Ibrahim ne kuma sun zauna a Senegal, me yasa ba a ga haka ba? Sharif Ibrahim Sale ya zauna a Senegal kuma almajiran Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu, me yasa ba a ji wannan ba? Sannan mutanen Murtaniya kuma, a san da kuke live din, akwai yara da yawa 'yan Murtaniya da 'yan Senegal din suna live din, ina ganin su suna ƙoƙari a ɗauko su, ba ku ɗauko su ba. Ko in ce muku babu adalci, wataƙila ba ku gansa ba ne. Kuma har yau da yau za ku kafa live ɗin nan, yaran za su hau, mai yasa ba su faɗa abin da ya faɗa ba? Shi kenan in mutum ya zo ya magana, mutane sai su mai da maganan hujja. Ku ba ku tunani har kuna sauraron wanda ya zagi uwarsa da ubansa ya tsitsina musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubanka ko shirka yake, addinin Musulunci bai baka dama ka zage shi ba. Mahaifinka, duk abin da za su yi maka uwa da uba, saboda girman Allah da ya nuna girman iyaye, da Allah ya ce wa abdullah, kada abota mu kowa, sai ya ce to wa bil walidain ihsan, sai kyautata ma iyaye. Bayan fa kalmar tauhidi fa da Allah ya kawo, saboda sanin girman iyaye sai Allah ce sai yi ma iyaye biyayya. Amma wannan bawan Allah, duk abin da iyayenka suka ma, wallahi ko yanka shi ko su daddatsa shi su zuba ma karnuka naman shi su ci, da za a haɗa naman shi a tashe shi, to billahi lazi da zai zagi iyayensa, to yayi butulci addinin Musulunci. Annabi Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, samun ɗansa yayi, ya kwantar da ɗansa cewa zai yanka ɗansa. Kaga ƙarshe kenan a ce rashin mutunci da iyaye za su iya yi ma ɗa, ko su kwantar da ɗa su yanka shi. To annabin Allah, Annabi Ibrahim, sai da ya kwatanta haka a ɗansa Ismail, ya ce wallahi in dai haka ne samun yaddan Allah, na yadda baba ka yanka ni. To shi wannan fa ba fa guntule mai hannu iyayensa suka yi ba. Ƙaddara da shi ne Annabi Ismail, a ce baban shi ya ba Allah ya ba da umarni ya ce a yanka shi, yaya kenan wannan ɗan ya fito? Annabi Ibrahim, ɗan uwan babansa ke sa masa gunki ya kai talla. Kun ga ƙarshen saba ma Allah kenan. Amma Allah bai yadda ya ci mutuncin wannan iyayen nan nasa ba. Amma wannan ku duba, saboda rashin ilimin addini da sanin addini da ƙa'ida da sanin iyaye, martabansa da darajarsu, gashi ya fito ya zagi uwarsa da ubansa ya tsitsine musu. Wannan wani irin laifi ne iyayenka suka yi maka har ka kai ga wannan? Inna lillahi, ai ƙarshen taɓewa. Wallahi ina ganin wannan san tabbaran hauka ne da tsinanci. Wallahi abin da ya sa kenan iyayen suka bar shi, saboda sun san tsinanne ne ko mahaukaci. To wai kai da ka ce mutanen nan sun ma haka, dole sai ka zauna da su? Misali, idan rashin jin daɗi ne, taya mutane suke zuwa? Na rantse wa Rabbi Ka'aba, in ka je Senegal, a hidiman da suke ma mutane sai kai mamaki. Ga mutanen Najeriya, a tambaye su, suna yanka sa sun fi dubbanni saboda karɓan baƙi da girmama baƙi. Masu aiki a gidansu ga su, har yau ina da abokanai a Senegal da Murtaniya suna nan. Shi dama Murtaniya an kaje gidan karatu ne, dole su ladabtar da kai saboda kai karatu. Kowa ya sani, dukkanin 'ya'yan shehunnai da malamai, in ka je Murtaniya sai an baka ladabin karatu. Kuma ka duba karatunsu, karatu suke sosai. Shehunnai nawa suka je Murtaniya suka haddace hadisai da ƙur'anai na ƙin ƙarawa? 'Ya'yan Shehu Ibrahim, 'ya'yansa na jininsa ma ya kai su Murtaniya sun yi karatu. Kawai dai wannan wani abu ne an shiryo, wani abu ne da niyyar cin mutuncin Shehu Ibrahim da cin mutuncin ahalin Shehu Ibrahim, shine gaskiya. Amma sai ku yi masa tambaya daki-daki, A babin adalci, wataƙila ku ba ku san Senegal ba, ba ku san Mauritania ba, amma ya kamata in ba gaskiya ne ku nemo waɗanda suka zauna a Senegal, waɗanda ga almajiran Shehu Ibrahim ga su nan kuna gani da idon kun san wasu, ku nemo su ku kira su, ku ji maganan da wannan bawan Allah ya faɗa da kaza haka ne. In babin adalci kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zannu bi mu'minina khairan. Ba mana faɗan ba ne dan kowa.
Gaskiyar magana, in dai abin da 'yan uwan wannan bawan Allah da aka kashe wa iyalai a jihar Kano, in dai ta tabbata abin da 'yan uwan shi suke ma 'yan uwan matar shi kenan, to ba su kyauta ba. Maganar gaskiya, ba ku kyauta ba. Yawwa, in dai ta tabbata abin da kuke musu kenan, ba ku kyauta ba. Ba ma goyon bayan rashin gaskiya. Duk da an kashe muku jikoki, an muku barna, mun fito mun yi bidiyo mun jajanta, duk hanyar da za mu bi mu bi na nuna muku alhini mun yi. In dai maganar da wa'annan suke yi kuma haka kuke yi, to ba ku kyauta ba, ba ku musu adalci ba kuma.
An samu labarin cewa 'yan uwan matan nan da aka kashe da kuma 'ya'yanta ƙwaya shida sun zo sun kawo ƙorafi cewa 'yan uwan mijin suna hantarar su, domin lokacin da suka je gidan gaisuwa da ke Ƙofar Nasarawa, sun ce za su je gurin yarsa su yi mata gaisuwa, sai aka ce su sauri su bar gurin nan kada rai ya ɓaci, wato ba a buƙatar su a gidan gaisuwan nan. Ni a gani na, gidan su mijin nan gaskiya ba su kyauta ba. Abin da suka yi ba daidai ba ne ba, domin matan nan yar uwarsu ce kuma aka kashe ta, kuma ba su suka kashe ta ba, baya shafar wani. Ya kamata yan uwan mijin matar su duba su ga cewa tabbas fa wannan ba da sa hannunsu aka yi wannan aika aika ba. Babu yadda za a yi su ma su so a kashe musu yan uwa, kuma su ma kamar yadda 'ya'yan nan suke jikoki a can gidan, su ma haka jikoki ne a nan gidansu. Amma ku masu sauraro, shin abin da 'yan uwan mijin nan suka aikata daidai ne ko kuwa ba daidai?
Gaskiyar magana, in dai wannan maganar da suke ta tabbata, to ba adalci ba ne. Saboda an samu wani gurɓatacce a cikin al'umma ko a cikin dangi, bai kamata a dinga wannan dangin jam'i ba. Wannan ba adalci ba ne, ba adalci ba ne. Wanda ya laifi ya yi laifi, ba da yawun kowa je ya laifin nan ba. Hasali ma a duk cikin dangin babu wanda ya goya masa baya. Hasali ma ubansa da uwarsa sun fito sun barranta kansu da shi, su suke ƙara kira ga gwamnati cewa ta ɗauki hukunci nan take a kansa. Bai kamata kuma 'yan uwansu dan sun je za su muku ta'aziyya ku dinga nuna wai za a yi rigima, ko kuma ku dinga musu jam'un cewa su suka kashe muku 'ya'ya ba. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba adalci ba ne. Kawai yanzu shikenan, idan a dangin su mutane an samu barawo, shikenan ya kuwa dangin jam'i gaba ɗaya ku ce barayi ne. Yanzu yadda Bello Turji yake kashe mutane, kai ka isa ka kalli Fulanin Najeriya gaba ɗaya ka ce 'yan ta'adda ne? A'a, wannan ba adalci ba ne. In dai wannan maganar da suke ta tabbata, to gaskiya ina kiran mahukunta da wanda suke da za su iya gaya muku kuji, su ƙara zama da wannan familin su wayar musu da kai. Musamman Abba Hikima, kai kake ta ƙoƙari kan bawan Allah nan. Yana da kyau ka haɗa kwamiti da malaman addini su Daurawa, ku je ku kira wannan familin gaba ɗaya, ku zaunar da su, ku gaya musu wannan abin kaddara ne, mutum ɗaya ne ya yi a cikin ku, kuma wannan mutumin ku gane cewa dan an haife shi ba halin shi aka haifa ba, amma wannan abin ba adalci ba ne. Kar ku dinga kyaran mutane, ku dinga kyamar su, ko ku dinga ganin cewa wai duka danginsu ne suka muku ta'addanci. A'a, Umar ne kuma an kama shi, kuma duk dangin shi sun nuna cewa suna goyon bayan a hukunta shi. Wannan shine iya magana gaskiya. Mu zama masu adalci dan Allah. Kada abin nan ya faru idan ku ya rufe kuma rashin mutunci ya biyo baya, ba daidai ba ne.